Ra'ayin masu sauraro tare da ni Aisha Usman Gebi daga nan Voice of Arewa VOA. Za mu karanto muku ra'ayoyinku da kuka bayyana akan labarin da muka wallafa akan wata mata da ake zarginta da kashe 'ya'yanta guda biyu da kuma jikkata ƙanwarta a jihar Kano. Za mu fara da ra'ayin Khadija Musa inda take cewa gaskiya akwai ayar tambaya a cikin wannan al'amarin, ba ta cikin hayyacinta, babu uwar da za ta iya kashe ɗiyanta. Ku ji fa abin da ƙaramar yarinyar nan wacce ta tsira take faɗa. Allah ya kyauta, amin. Sai kuma Bello Ibrahim Zababa, Allah ya sa na faɗi sunan daidai, ya ce gaskiya shi ma mijin da laifinsa, ya matarka za ta yi maka waya ta ce maka ga wasu za su kashe ta, ka ce wai a tsaya a gama ruwan sama, ba za ka taho ka ga me ke faruwa ba. Sai kuma Amina S1 ta ce Allah sarki baiwar Allah, Allah ya baki lafiya, a mata sassauci don Allah, wallahi al'amarinta akwai aljanu a ciki kuma yana da nasaba da kallon fina-finai, inji Amina S1. Sai kuma Tahir Aminu inda yake cewa wannan sihiri aka yi mata, ai maganar da za ku duba ƙaramar yarinyar ba za ta iya yin ƙarya ba. Sai M. Abdullahi Muhammad Abdullahi, a dai bincike sosai domin idan ba bincike nan gaba kowa zai iya kisa a ce aljanu, in ji shi M. Abdullahi Muhammad Abdullahi. Sai kuma Bature Mai Zamani inda yake cewa tabbas yanayin maganar da Aisha ta yi matar ba ta cikin hankalinta, amma Allah shine masani. Sai kuma Audu Baba Jada inda yake cewa ƙaryan banza, mijin ma ya kamata ku kama shi, yana goyon bayan matan ne saboda yana santa, dukkansu munafukai ne, inji Audu Baba Jada. Inda Nafisa Isa M Isa take cewa Allahu Akbar, Allah sarki. Sai kuma Abdulrashid Sale inda yake cewa Ubangijin Allah ya kare mu da sharrin shedan, Allah ya ji kan waɗannan yara, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, Allah ya ba wannan uba haƙurin rashin ‘ya'yansa. Sai kuma inda Murtala yake cewa Allahu Akbar, iko sai Allah. Husna Umar Faruk ke cewa kai dai jama'a a yi lissafi da tunani kuma a yi ta bincike. Sai kuma Aliyu Kano Aliyu yake cewa amin. Sai inda Anas Rufa'i yake cewa Allah ya bayyana gaskiya don wanda aka yi duniya domin sa, kuma Allah ya kare mu daga sharrin sheɗan, amin ya rabbi. Sai kuma Safiyan S. Lame yake cewa gaskiya wannan lamari akwai abin dubawa a ciki, Allah sarki, kai subhanallah. Sai Shamsuddin Marafa inda yake cewa Allahu Akbar. Sai kuma Sirajo Majabaki inda yake cewa abin dai akwai mamaki a ciki. Sai Sani Balarabe yake cewa to Allah ya kare mu, amin. Ra'ayin masu sauraron kenan, sai ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Voice of Arewa VOA.